محمد وآل محمد.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa, muna muku barka da kasancewa a irin wannan lokaci. Insha Allahu, kamar yadda aka saba gani a wannan cibiya namu, mun saba gudanar da jawabai game da munasabobin musulunci da muke da su. A wannan karon, insha Allahu, muna tare da Sayyid Bashir Muhammad Thani. Sayyid, muna muku barka da kasancewa a wannan lokaci.
Barka ka dai.
Insha Allah, masu bibiyan mu a wannan shiri, insha Allahu za mu yi bayani ne akan Ghadir Khum. Sau da yawa muna ji ana cewa Ghadir Khum, Ghadir Khum. Shin Sayyid, menene Ghadir Khum?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين وعلى أصحابه المنتجبين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, kamar yadda kuka yi tambaya, al'umma da yawa suna jin ana cewa Gadir Kum, ko a ce waƙi'atul Gadir, ko kuma a ce hadisul Gadir. Shi lafazin na hadisul Gadir an samu shi ne da lafazin ma'anar algadir. Algadir shine wato wata matattarar ruwa a yaren Larabci kenan. Lugatan. Wajen da ruwa yake taruwa, sannan ruwan bashi da zurfi, sannan yakan iya tafiya wani lokacin. Hausa muna iya cewa ɗan ƙaramin tafki.
Eh, ɗan ƙaramin tafki wanda ruwa yake taruwa a wajen.
Wanda ruwa yake taruwa. Shi Laraba suke cewa algadir. Shi kuma Khum suna ne na mantika. Suna ne na mantika inda adatan fatake nan suke zuwa su haɗu. Idan mutane sun baro Maka za su tafi Madina, ko daga Madina za su tafi Maka, ko daga Sham, ko daga Masar, ko daga Yaman. Sai zamanto matattara ce ta fatake matafiya inda suke haɗuwa. Kasantuwar akwai ruwa a wajen, sai zamanto nan suke sauka a ɗan huta, a yada zango. So wannan mantika ɗin ita ake cewa Khum. Tsakaninta da Madina kilomita 160 zuwa kilomita 200. Da haka
Irin wannan halin muna da su a hatta a ƙasashenmu. Za ka gani fatake suna biya, musamman shekarun baya, za ga fatake suna biya wurare da suke da wuri da ake da ruwa, su ɗan zauna a wajen kwana ɗaya biyu, sai su ci gaba da tafiya.
To ahsantum. To wannan shi ake cewa gadir, inda ruwa yake taruwa, sannan kuma shi Khum ɗin wato suna ne na waje ɗin, mantika ɗin, sai ake cewa Gadirul Khum. Wannan shine hakikanin ta ɓangaren luga kenan.
Kenan yanzu kasancewar shi Ghadir Khum wani munasaba ne, kenan an kira munasaban ne da sunan wuri kenan.
Wato abin da ya faru a munasabar ya faru ne a wannan wajen a Khum, daidai wannan tafkin da ake cewa Gadir. Da haka nan in za a ɗauko ruwayar da take cikin wannan hadisin, sai a ce hadis na me, na Gadirul Khum, saboda a Gadir Khum a nan aka yi.
Wato sai a jingina hadisin da hadisan zuwa ga wannan muhalli.
Zuwa ga wannan waje ɗin. Ko a ce akwai wata waƙi'a da ta faru, wannan waƙi'a ta faru ne a wani waje da ake cewa me, Gadir Khum, tafkin da yake a wannan yanki ɗin da ake cewa Khum. To daga nan aka samu wannan sunan ake cewa waqi'atul Gadir ko hadisul Gadir ko makamantan irin waɗannan abubuwan, nisbatan zuwa ga wannan muhalli ɗin.
To sai yanzu a taƙaice, menene ya faru a wannan wuri da ake kira Ghadir Khum?
Wato abin da ya faru a shekara ta 10 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah ya ba da shela kafin zuwan watan Zulhijja, lokacin za a fara aikin hajji, cewa zai fita aikin hajji. A ruwaya mashahuriya, tarihi tabbatacce, shi kaɗai ne hajjin da manzon Allah ya a rayuwarsa. Da haka an yayata labari cewa manzon Allah zai fita aikin hajji a wannan shekara.
Kenan wannan hajjin shine hajjin farko
kuma shine hajjin ƙarshe. Wannan shine abin da tarihi ta haƙiƙi ya tabbatar. Saboda haka jin cewa manzon Allah zai fita, tun kan lokacin manzon Allah yana ta bayar da labarurruka na fitarsa, sai labari ya yaɗu.
Wannan yasa sahabbai suka yi taɓarkowa daga ɓangarori na duniya domin su halarci aikin hajji, su gani a aikace, tare kuma da fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da manzon Allah ya ɗebi wannan runduna ya tafi, aka je aikin hajji, aka kammala aikin hajji, aka ɗebo runduna aka taho zai koma Madina. Da suka zo wannan wajen da muka yi magana yanzu ake, wanda ake cewa Gadir Khum, a Khum daidai wannan tafkin da ake cewa Gadir, sai manzon Allah ya da zango a wajen.
Na'am.
Cikin zafin rana, zafin rana irin na Sahara. Ya ce a jira waɗanda ba su ƙaraso ba su ƙaraso. Tunda ka san tafiyar fatake a lokacin raƙuma ne da dokuna, wasu suna bin wasu, wasu za su riga wasu zuwa, wasu ma a ƙasa suke tafiya.
Kenan yanzu lokacin ana zafi ne sosai, amma duk da haka aka ce wa mutanen nan su jira, akwai 'yan baya su zo, sai suka tsaya cikin wannan zafin ranar nan suka jira har sai da 'yan bayan suka zo kenan.
Cikin zafin rana na Sahara, manzon Allah da ya zo wannan mahalli ya tsaya, ya sauka, sannan ya ce a jira waɗanda ba su ƙaraso ba su ƙaraso.
Na'am.
Sannan ya yi shelan waɗanda ma suka riga suka wuce su ma a dawo da su. Wato wanda suka wuce suka dawo, waɗanda ba su zo kuma aka jira su. Sai da ɗaukacin waɗannan dandazon sahabban da suka fito aikin hajji tare da manzon Allah a wannan shekara suka taru a wannan waje. Manzon Allah ya yi umarni da aka yi mishi ɗan ƙaramin mumbari, sirduna da abubuwan doki yake ɗauka da raƙumi na kaya. Aka yi ɗan mumbari yadda zai iya hawa saboda taron mutane, yadda zai hau a jiyo maganarsa kuma a gan shi.
Na'am. Ok, da yake kun yi bayani cewa an yi shela cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai halarci wannan hajji. Kenan musulmai duk wanda ya kasance yana da halin yin wannan hajji a lokacin Yawwa, sun taho.
Wannan dama man istada ilaihi sabila. Saboda haka jin manzon Allah zai fita sai ya ƙara abin armashi.
Armashi.
Kowa yana kwaɗayin cewa bari ya yi musharaka aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu
Dan haka al'umma sun barko daga ɓangarori daban na duniya. To da aka zo wannan mahaɗar, ita kuma a wannan mahaɗar daman an zo a nan ne za a rarrabu. Wanda za su wuce Madina su wuce, wanda za su yi Yaman su yi, wanda za su yi Masar su yi, wanda za su yi Syria su yi, nan ne za a rarrabu in an zo wannan mahaɗar.
Saboda dama asali mun ce wurin matattarar ruwa ne.
Dama wurin masaukar fatake ne, dama zango ne na fatake.
Fatake ne.
So haka da aka zo wajen sai manzon Allah kafin a rabin ya tattara kowa da kowa. Aka yi mishi ɗan wannan ƙaramin mambari ɗin da ya zauna ya yi doguwar huɗuba. Huɗuba ce mai tsawon gaske. Amma mahallin shahid abin da ya faru da ake cewa waƙi a cil gadir ko a ce hadisul gadir shine a cikin wannan doguwar huɗubar ne aya alqur'ani ta sauka. Allah yake cewa da manzon Allah, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya asmika minan nas.
Na'am.
Allah ya umarce shi, ya Rasulullahi, ka isar da saƙon nan da aka sanar da kai. Rashin sanar da shi zai zamanto kamar baka isar da kowane irin saƙo bane ba.
Na'am, wato tun farkon da'awa har zuwa wannan lokacin nan, idan da a ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai isar da wannan saƙon na wannan ɗan ƙanƙanin lokacin nan ba, kenan wannan aikin nan duk sun tafi.
Duka babu su. Wannan shine mafhumin da ake fahimta daga wannan ayar.
Na'am.
Sannan wani siga ne wanda Ubangiji bai saba magana da manzon Allah a irin wannan yanayi din ba, da irin wannan shakali din ba. Zaka ji in zai magana zai ce ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal, amma yau manzon Allah ne Ubangiji ke cewa wa illam taf'al, in baka aikata ba, fama ballagta risala.
Ballagta risala.
Badar, Uhudu, Hunaini, Khandaq, Khaybara, duk wa'annan wahalhalun da aka sha, baka isar da komai ba in baka isar da na sako ba.
duk wahalar Makka ma
Wannan zai nuna maka mahimmancin cewa wannan saƙon ba ƙaramin saƙo bane ba. Da a shekarar ƙarshe wadda tsakanin shi da wafatinsa bai fi kwanaki ba, wata 2 zuwa 3 ya bar duniya, ana cewa amma bai isar da komai ba.
Wannan wani irin saƙo ne?
Da manzon Allah aya ta saukan mishi ya hau cikin wannan huɗubar yake cewa da sahabbai, shin ban zo muku da sallah ba? Ka zo da ita ya Rasulullah. Na zo muku da azumi, ka zo da shi ya Rasulullah. Wannan madmunin abin da ya zo a cikin huɗuban ba nassin nake kawo ba.
Na'am.
Duk suka ce bala ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce shin kun yadda Allah shine maulanku, shugabanku, majibincin lamarinku? Suka ce mun shaida. Kun shaida cewa manzo ni kenan, ni ne shugabanku, majibincin lamarinku? Suka ce bala.
Suka rinka ba da shaida.
Suka rinka ba da amsa da kansu.
Wato yana tambayan su, suna ba shi amsa.
suna ba da amsa.
Kamar a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana shirya muƙaddima ne domin ya isar musu da wani saƙo.
Muƙaddima ce ya isar da wannan saƙo mai girman gaske.
Wanda hatta shi wannan sallah da azumi da yaƙi da aka yi, kamar duk an yi shi ne muƙaddima ga wannan saƙo da za a isar a wannan
Muƙaddima ce. Duk in ba isar da wannan saƙon ba, wani abun ba su da tasiri, ba za su sami gindin zama ba. Da manzon Allah ya kawo na gaba, sai ya kama hannun Amiral Mu'minin salamullahi alaihi, ya ce to man kuntu maulahu fa haza aliyun maula. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa man nasaru wa kazal man kazaru wa adilatu haqqa ma'ahu, har zuwa ƙarshe. Ya ce in dai ni shugaban ku ne, majibincin lamarin ku ne, to wannan Ali din shi ma shugaban ku ne kuma majibincin lamarin ku ne.
Wato idan muka fahimta, bayan ya yi istintaq ɗinsu, wato ya nemi ya ji daga bakinsu, ya shirya muƙaddima, sai ya zo ya isar musu da wannan saƙon. Wannan saƙo ɗin shine duk wanda ya yarda da duk abin da na faɗa mishi, na tambaye kuma kuka ce, kuka ba da amsa kuka ce eh, to ga Ali shugabanku a baya.
Duka bayan duk manzo Allah ya kawo furu'uddin da usuluddin, kun shaida ba a mota da gaskiya sai Allah, ni manzo ne, na zo da kaza da kaza da hajji da aikin sallah da komai, duk suka ce sun ikirari da kansu, sun shaida. Hal ballagtum? Suka ce bala ya rasulullah, na isar da sako. Suka ce na isar. Kun shaida Allah da manzo su ne shugabanni majibincin lamarin ku? Suka ce mun shaida rasulullah. Ce to wanda duk ya shaida da haka, to ga wannan Ali din shine shugaba majibincin lamarin ku.
To
Kuma suka yi mishi mubaya.
Sun masa mubaya.
Sun masa mubaya'a. Daga nan bayan mubaya'a ne kuma aya ta ƙara sauka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Masha Allah.
Da wannan saƙon da ka isar, to da shi ne Allah ya cika wannan addinin, da shi ne yau aka samu yarda da tabbaci da stamfi na cewa wannan musuluncin ma a yi shi a matsayin musulunci. Amma da kama ana yin shi ne temporary, yau aka samu stamfi daga Ubangiji cewa ya yarda a yi musulunci saboda cikar musulunci da ni'imar da Allah ya wannan al'ummar da me da wulayar Amirul Mu'minin salamullahi alaihi.
Yanzu mun fahimci cewa an isar musu da saƙo, kuma a wannan lokacin mutane sun amshi wannan kira ɗin. To amma abin tambaya a nan shine, shin kalifofin musulmai, Khalifa Abubakar da Khalifa Umar, har su ma sun yi mubaya'a?
Manzon Allah Allahu akbar, dukkanin sun yi baya, bal suna cikin awa'il na farko ma da suka yi wa Amirul Mu'minin salamullahi alaihi baya.
Subhanallah.
Ruwayoyi da yawa sun zo a littattafan ahli sunna. Bayan manzon Allah ya gama wannan, sahabbai suna mishi caffa, suke cewa anna Ababakar wa Umar lamma sami a qala, da suka ji abin da manzon Allah duka ya faɗa, sai suke cewa amsaita yabna Abi Talib maulaya wa maula kullu mu'minin. Yau ka yammaci gari kana shugabana, shugaban dukkanin mu'mini. Magana Khalifa Umar mashahuriya, bakhin bakhin laka ya Abul Hasan, asbahta maulaya wa maula kullu mu'minin, a wata ruwaya wa mu'mina, cewa ka wayi gari kai ne shugabana, majibincin lamarina, kamar yadda manzon Allah ya ce wanda na zance na kasance ni ne shugabansa, majibincin lamarinsa ne, to ga Ali. Da haka sun mishi mubaya, sun mishi cappa, babu kokonto a kai. Ya kamata anan in ba da wani reference mutane su ji.
Saboda a kafa
Wannan magana na cewa Khalifa Abubakar da Khalifa Umaru sun yi wa Amirul Mu'minin bai'a a filin Gadir a ranar Gadir 18 ga watan Zulhijja, bayan manzon Allah ya dawo daga Hajjatul Wada, a wannan mahalli din maganganu malamai da yawa sun zo. Al-Hafiz Abu Abdullah bin Muhammad bin Abi Shayba, wato wanda aka fi sani da Ibn Abi Shayba, wanda ya bar duniya hijiran manzon Allah 255, a cikin al-Musannaf din shi daga ruwayarsa da ya kawo daga Barra bin Azib ya kawo wannan magana.
Ibn Abi Shayba.
Imam al-Hanabila Ahmad bin Hanbali, wanda shi ya bar duniya shekarar hijirar manzo Allah 241, shi ma ya tabbatar da wannan magana a cikin musnad ɗinsa, mujalladi na 2, shafi na 281. Sannan Abul Abbas Ash-Shaybani, shi ma wanda ya bar duniya 353 hijirar manzon Allah, shi ma ya tabbatar daga Abu Ya'la. Sannan Abu Ja'far Muhammad bin Jarir al-Tabari ya bar duniya shekara hijirar manzo Allah 315.
Kuma waɗannan suna daga cikin manyan masu tarihin musulunci.
Wayannan jigajigai ne, bajimai ne a duniyar ahlus sunna.
Kwarai kuwa.
Shi ma ya tabbatar da wannan magana a cikin littafinsa, a tafsirinsa, mujalladi na 3, shafi na 428. Ibn Uqda Al-Kufi, wanda ya bar duniya 333, shi ma ya tabbata a cikin littafinsa Al-Kitabul Wilaya. Abu Abdullahi Al-Baghdadi ya bar duniya 384, shi ma ya tabbata a cikin littafinsa Surqatu Sha'ir. Wa'annan duka malamai ne na ahli sunna bajimai wa'anda suka tabbatar. Al-Hafiz Ali bin Umar Darul Qutni, wanda ya bar duniya 385, shi ma ya tabbatar da wannan magana. Sannan Ibn Battah Al-Hanbali Abu Abdullah a cikin littafinsa Al-Ibana, wanda ya bar duniya 387 hijiran manzon Allah. Wato tun karni na biyu.
Tun karni na biyu. Tun abin ma bai yi nisa ba.
Eh, tun abin bai yi nisa ba, duk sun rubuta sun tabbatar da wannan. Al-Hafiz Abu Sa'id Al-Kurkhashi.
Amma abin tambaya a wannan riwayoyi da kuke ambata, Sayyid, shine shin wannan riwayoyi da kuma littattafai da kuke nuni gaba ɗaya littattafan sunna ne?
Dukkan littattafan ahli sunna ne. Ya kawo shi a cikin Sharqul Mustafa. Al-Hafiz Ahmad bin Ibn Mardawi Al-Asbahani ya bar duniya 416. Sannan wannan Al-Hafiz Abubakar Al-Khatib Al-Baghdadi ya kawo ruwayoyi guda biyu sanadansu dukkaninsu suke tikewa zuwa ga Abu Huraira, kuma dukkaninsu yake sahihai ne. Duk suka kawo wannan ruwaya cewa da Khalifa Abubakar da Khalifa Umaru sun yi wa Amirul Mu'minina mubaya. Duk wayan abubuwan da na faɗa, idan ka je ka duba cikin wannan littafin zaka same su. Cewa tabbas sun yi mubaya, sun sallama, sun yadda Amirul Mu'minin a matsayin khalifa kamar yadda manzon Allah ya ayyana shi a wannan waƙiya din.
Akwai tambayan da ya kamata mu yi a nan wajen. A filin Gadir sun yi mubaya. Bal kun ma ce su ne ma a gaba-gaba wajen yin mubaya ga Amirul Mu'minin alaihi salam. Ta yaya ya aka yi, me ya faru ya kasance sun shiga gaba wajen kasancewa khalifan musulmai ko kuma abin da suke cewa khalifan manzon Allah?
To, magana ce wacce take a fili wanda duk wanda ya yi dirasar tarihi kuma zai iya fahimtar haka. Amma bari in faɗi jigon maganar kuma daga bakin ɗaya daga cikin jigo a duniyar ahlus sunna ɗin. Imamul Ghazali a cikin littafinsa Sirrul Alami ga abin da yake cewa: lakin asrafatil hujja wajhuha wa ajma al jamahir ala matn al hadis. Sai yake cewa laqad asbahat maulaya wa maula kullu mu'minin wa mu'mina. Wannan yana kotun din maganar da shi Khalifa Umar da Abubakar suka faɗa. Sai yake cewa wannan maganar fa haza taslimun, wannan sallamawa ce.
Sun sallama wa Amirul Mu'minin.
Wannan Imam al-Ghazali ne ke tahlilin wannan magana da suka yi a Gadir. Yace fa haza taslimun wa ridan wa tahkim, sallamawa ce da yarda da hukuncin da manzon Allah ya. Sai ce amma summa ba'da haza, amma bayan haka galabal hawa, sai son zuciya yayi rinjaye. Ta wani dalili? Yace bi hubbir ri'asati.
Na'am. Kenan yanzu a nan a maganan wannan malami da kuka kafa dalili da shi, mun fahimci cewa shine sun warware wannan bai'a da suka yi.
Wannan ba magana ba ce daga wajen malamin Shi'a, balantana a ce ai kun ji su za su zagi sahabbai. A'a, Imam al-Ghazali ne ke faɗa ce san shugabanci yasa san zuciyarsu saboda kwaɗayin shugabanci ya kai su ga mai baddalawa. Sannan kuma tarihin, shin wannan shine karan farko da manzon Allah ya umarni suka saba? Ba shine karan farko ba. A raziyatul yawmul kamis kowa ya gani manzon Allah ya ce ga abin da za a yi, amma suka ce ba haka za a yi ba, kuma ba a yi din ba. Ka je sulhu Hudaybiya, za ga manzon Allah ya umarni amma ba a yi ba. Ka tafi jeshi Usama, manzon Allah ya ce a je yaƙi amma ba a je ba. Wato irin waɗannan shawahidu din suna nan da yawa wanda manzon Allah dama kafin ya bar duniya ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, yakan ba da umarni amma kuma a saba masa. Wannan yana raye kenan. Ya yi umarni an saba. Ma baluka yau ga manzon Allah ya ba da umarni bayan baya nan in an saba, zai zama ta abin mamaki?
Ba Tunda har sun yi yana raye.
zai zama ta abin mamaki ba ne. Tunda har yana raye manzon Allah zai buɗe baki ya ce ku kawo abin rubutu in yi muku rubutun da bayan bana nan ba za ku ɓata ba. Su ce a'a, ba sai an yi ba, hasbuna kitaballah. Ya ce ku je hayye tsinuwa la'anallahu man takallafa an je shi Usama, amma su ki tafiya. Ya ce a yi yanka, wanda a lokacin Khalifa Umar ne suka tambaye shi da ce za a yi sulhu Hudaybiya, yake cewa wai kai ba manzon Allah ba ne ba? Alasta bi rasulullah. Ƙarshe sai da Ummu Salma ta ba da shawar manzon Allah kai ka je kai in kaga sun yi zasi, sannan aka zo aka yi abin da aka yi. Wannan duk manzon Allah yana raye ake saba umarninsa.
Kaga kenan idan har misali kamar yadda muka ishara, idan har yana raye ana iya saba ma umarninsa, kaga kenan ba abin mamaki ba ne kamar yadda shi Al-Ghazali ya ishara cewa son duniya ko son mulki ya sa Yawwa, suka juya suka bar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya naɗa a mutane, suka koma suka ɗaura kawo kansu.
Son shugabanci.
To amma yawanci irin waɗannan juyi idan ya zo ya faru, to ana iya samun wasu ba za su yarda da wannan juyin ba. Kuma ya zo a cikin tarihi cewa lokacin da su suka juya khalifanci suka sa wa kansu, an ce akwai wani sahabi da ya halaka saboda shi bai yarda da wannan abin ba. Yaya ingancin wannan abin yake?
Wannan magana ce ita ma tabbatacciya, duka malaman tarihi sun kawo ta. Wanda dalilin shi ne sa'ala sa'ilun bi azabin waqi ta sauka an Nu'man bin al-Haris al-Fihri. Lokacin da ya zo aka gaya mishi ga manzon abin da manzon Allah ya faɗa, ya je samu manzon Allah. Ya ce ka umarce mu mu yi sallah mun yi, ka umarce mu mu yi azumi mun yi, ka umarce mu mu yi zakka mun yi, mu yi hajji, mu yi jihadi, duka ka umarce mu mun yi. Duk haka bai wadatar ba, yanzu kuma sai ka umarce mu mu yi biyayya ga ɗan amminka, ɗan baffanka. Shi ke cewa to idan har wannan daga gare ka ne, daga Allah ne kai, to Allah ya sauka mishi da azaba. Shine sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirina laysa lahu dafi min Allah zil ma'arij. Bai wuce ba sai da wannan azabar Allah ta'ala ya saukar ya halakar da shi. Wannan ta malaman tarihi da yawa sun kawo, ka je ka duba sababin nuzul na wannan aya din sa'ala sa'ilun. Na'am, kal'ada kamar yadda wasu suka saba irin su Ibn Taymiyyah al-Harrani da makamantansu da suka yi zurfi a umayyanci, sukan baddala wasu abubuwa din su juya shi,
su juya shi, su ba da wani ma'ana daban, ba ma'anan da shi nasu yake so ba.
Wata ka'ida ce suke da ita. Duk wani abu da zai fito da kima da martaba da matsayi na ahlul baiti, in zai karyatu kai tsaye za a karyata shi, in zai koru za a kore shi, in ba zai koru ba sai a kishiyance shi, in ba zai kishiyance shi sai a mishi kwaskware ma. Haka suka yi anan ma. Sai suka ce wannan aya ta sauka, mai neman azaba ya nemi azaba, an sauko shi dalilin sa'al sa'il, amma suka ce ba a wai a Gadir ba ne ba.
Suka canza shi.
Wai wani ne ake ce mishi An-Nadr bin al-Haris, wai shine a yaƙin Badar ya samu manzon Allah yake cewa in abin da ka zo da shi gaskiya ne, to Allah ka sauka min da azaba. Shine sai Allah ya saka mishi da azaba.
Na'am. Kenan idan muka lura da halakan wannan shi mutumin, za mu fahimci cewa hatta a lokacin da abin ya faru a zamanin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, akwai wanda suka yi shakkun wannan naɗi ɗin daga Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Eh, wannan musallam.
Insha Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci tun san da yayi sahabbai sun mishi mubaya. A wannan filin ne shi wannan Haris ɗin ne yayi wannan tambayi halaka. Tun su ne farko ne suka fara kalubalanta wannan magana. Haka ko abin ya tafiya har yau ɗin nan akwai wanda suke ganin cewa ba gaskiya bane ba, ƙarya ne da tawili kala kala iri iri da ake domin dai a disa shi wannan hasken na man kuntu maulahu fa za aliyyun maula.
Insha Allah, bisa ga lokaci yana ta tafiya, wannan kaso na farko na wannan program ɗin za mu tsaida shi a nan wajen. Masu bibiyan mu a wannan cibiya, ku dakace mu a na biyu. Sallallahu ala sayyidil mursalin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.